Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tare da Nana Fadima alaihi salatu wassalam. Sai Nana Fadima, wato sai manzon Allah yake ce da Nana Fadima, akwai wata mata tana nan a garin nan na Madina. Ki yi ƙoƙari ki san inda take. Sannan ki san me take aikatawa, saboda na hango in dai biki wasa ba za ta riga ki shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Sai Nana Fadima ta ce to, ta kuma insha Allah ta ɗau ɗamara. Ashe wannan mata ba wata bace, ba wata hamshakiya bace, ba wata mai kuɗi bace. Wannan mata baiwar Allah ce da take kitso a sararin Madina, a garin Madina. Saboda haka sai Nana Fadima ta shirya, sai ta tafi gidan wannan mata. Tana shiga ta yi sallama da amsa, ta ce mata to gashi gashi kitso ta zo, ta zo a yi mata kitso. Sai wannan mata take cewa da Nana Fadima, to yanzu gashi sayyada ta kin zo kitso, amma kuma ban sanar da mijina cewa za ki zo ba. To ina ganin sai dai ki dawo gobe na gaya masa in yayi min izini. Nana Fadima alaihi salam ta koma gidanta. Sai da gari ya waye, gobe ta yi, sai ta kuma dawowa. Tana shigowa gidan matan nan da Alhassan a hannunta. Sai suka kuma gaisawa da wannan baiwar Allah, sai take cewa, wai to kuma yanzu gashi na riga na gaya mijina na ce za ki zo kitso, amma kuma ban ce masa da tare da Hassan da ɗanki za ki zo ba. Yanzu sai dai ki yi haƙuri sai goben in na gaya masa zan ce za ki shigo da ɗanki. Aka kuma komawa washe gari. Shi ma dai sai ta kuma zuwa da Husaini, shi ma dai ta ce ai ba da Hassan aka zo ba, ba Hassan aka tambaya, yanzu kuma ga Husaini. Saboda haka za ta ce za a zo da Husaini. To washe gari da ta kuma dawowa, tana shigowa matan nan sun an zo an zauna za a fara kitso kenan, sai mijinta ya dawo. Mijinta ya dawo daga inda dai yayi tafi. Yana zuwa sai ta ajiye kibiya abin kitso, sai ta tashi ta je ta karɓo kayan hannunsa, ta je ta ajiye a inda ya kamata. Ta yi mai sannu da zuwa. Ta ce to yanzu kuma me yake buƙata? Ya ce ai zafi yake ji, yanzu wanka zai yi. Wannan baiwa Allah mai kitso ta tafi ta je baya inda take ajiye ruwa, ta haɗa masa ruwan wanka ta kai masa. Sai da ta tsaya ya fito daga wankan nan ya gama, ta ce masa to za mu shiga kitso. Sai ya ce mata yana jin yunwa. Sai ta shiga cikin ɗakin ta ta ɗebo masa abinci ta bashi ya ci. Ya hamdala, ya ce to, ta ce to ta gama? Ya ce eh ta gama, za ta iya tafiya. Sannan ta taso ta kuma gurin Nana Fadima. Kun ji irin biyayya irin ta mutanen da, wanda kin ga yanzu da ake ce sai ki ce kawai to taho in yi miki. Ko kuma eh tunda kin zo, amma sai da ta je har sau uku.
tunda na gaya masa kin zo da
To kun ji fa irin biyayya. Nana Fadima alaiha salatu wassalam fa yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun gani ku aiki yana gaban mu. To haka Nana Fadima sai take ce mata to ai ita ma dalla ta gode ma. Wani ƙaulin aka ce ba a yi kitson ba, wani ƙaulin aka ce an yi kitson. Dama abin da take so ta gani wace kalar biyayya take yi wa mijin.
Bar har ma'aiki ke gaya mata
eh cewa za ta iya riga ta shiga aljanna. To wannan kissa, wannan abu ya faru ne an yi saboda mu mutanen yanzu. Duk abin da zai faru a zamanin manzon Allah a aikace ko a umarce, to ana yin shi ne saboda mu nan za mu zo daga baya. Ba wai ita dan ba ta biyayya ne a gurin Sayyidi Ali ba, a'a, dan wannan abin da ya faru mu ya zama mana izina.
Ko mu ga ita ma ƴan limamin mala'iku suke biyayya, ana nuna mata akwai wani abu da ya kamata ƙara ƙarawa.
Yawwa. To kin gani Yawwa. To shine fa sai mun yi da gaske, saboda an ce wato kun ga wannan hadisi ma kamar buɗaɗɗe ne. Duk inda aka zauna karatu za a ce aljannan mace tana ƙarƙashin diga-digin ƙafar mijinta sai ya ɗaga ko? Wannan hadisin kowa ta san shi, bayyanannen hadisi ne. To kuma akwai wani hadisin ma da yake cewa manzon Allah ya ce da mijin ki zai ji ciwo, ki zo ki zauna ki sa harshen ki ki rinƙa lashe ciwon nan.
Aka ce to biki ba da haƙƙin, biki gama ba da haƙƙin da ya kamata ki bashi ba.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Sannan kamar yadda matan yanzu suke gabatarwa, in aka tambayi unguwa, sannan kuma kamar yadda yake faruwa yanzu, idan mace ta tambayi unguwa guri ɗaya, sai ta je guri biyu ko guri uku. To a wannan ragowar unguwar da kika taka kika tafi fa duk a cikin haramci ne. Dukkan taku ɗaya akwai mala'ikan da zai yi tsinuwa a gare ka. Sannan dole ne abin da ya kamata ka yi, idan ka koma za ka ce masa, wane, na tambayi guri kaza. To amma ga dalili, ga dalili ya sa kuma sai na je guri kaza da guri kaza. Kin ga kin sanar da shi, kin sauke wannan haƙƙin. Amma idan kika gaya masa ma ya nuna fushi, ya nuna menene, to ma sai kin nemi yafiyarsa, sai ma dai kin nemi yafiyarsa, ya ce eh, sai kun daidaita kin bashi haƙuri. To ina ga kuma idan biki gaya masa kin ce na je guri kaza, guri kaza, na ja bakina na yi shiru ban gaya masa ba, shi kuma yaya? To aiki ne da ja a kanmu, shi yasa a tun daga lokacin da za mu aurar da 'ya'yayenmu, ya kamata tun kafin da a ce gashi yarinya ta samu miji, ya kamata ki rinƙa zama da ita kina gaya mata jan aikin da za ta tunkara. Wasu suna ɗauka idan aka yi aure yarinya, shikenan za ta je gidan miji, za ta je ta miƙe ƙafa. Ta ji, to ba miƙe ƙafa zaki ba, aiki ne ja ya same ki. Saboda a cikin society ɗinmu ɗin nan akwai wata yarinya da ake ba da labarin ta, kuma ma haka ne ya faru. Suna zaune da mahaifiyarta, ta sa ta aiki, ta yi ta gama, a'a yi min wannan, ta sa ta na ɗaya, ta sa ta na biyu, na uku ta ce kai umma ni wallahi gaskiya umma na gaji. An sa mata rana, saura sati nawa a yi biki, sai cewa take da umman wai yanzu ita dai Allah ya taimake ta ma za ta tafi gidan mijinta ta huta. Ta ce da uwarta ta dame ta. Wannan ai kun ga bai yi daidai ba ko? To Allah ya sa ta kusa tafiya gidan mijinta ta je ta huta. Wane ne ya gaya miki hutu za ki je ki yi a gidan miji? Eh, aiki ne babba a kanki. Duk wata ɗawainiya da wahala da wahalhalu, duk wasu aikace-aikace suna wuyanki. Za ki kula da mijinki. Sai kin kammala da shi ya fita gurin aikinsa, ki juyo kan 'ya'yanki. In kin gama gyara su sun tafi inda za su, makaranta ne za su ko ina su, sai kin gama gyara su. Sannan ki juyo kan shi kansa cikin gidan, ina za ki share kuma me za ki ɗora, me za ki girka. Kin ga duk waɗannan ai manyan ayyuka ne a gare ki. Akwai kula da iyayensa da danginsa da wane ne. Kowa ana komai ana so ki ajiye shi a gurbinsa.
Hagu. Akwai wata rana Nana Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, suna ta zaune tare da Sayyidina Ali, suna tattaunawa haka ta tsakanin mace da miji. Sai irin suɓutar baki, wata 'yar kalma ce ba wata mai zafi ba ce ta faɗa. To shi kuma ashe bai ɗan ji daɗin wannan kalmar ba, sai ya yi fushi. Nana Fadima ta tashi sai da ta masa ɗawafi sau 70 saboda ya huce, sannan ya huce. To amma duk da haka Nana Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, zuciyarta bata kwanta mata ba, sai da ta tafi ina gindin maganin, shine gurin wa mahaifinta a Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda ta je ta faɗa masa cewar gashi gashi abin da ya faru tsakaninta da shi. Sai ce mata to wallahi ba dan kin nemi afuwarsa ba ya yafe miki, da za ki mutu ba zan miki sallah ba. Saboda kun san duk gawar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallace ta to ya aljanna ce. Sai ce to ba dan haka ba shi ba zai mata sallah ba. Ku duba ƙaunar da take tsakanin Nana Fadima da shugaba sallallahu alaihi wasallama, inda malam yake cewa Rasulallahi ya ce Fadima ta ki tsarci gamo da sarki Allah Allah, fani ne Mustafa babanki haƙan bana raɓe ki sai in kin bi Allah. Allahu Akbar. Kun ji manyan mazaje gwarazan addinin musulunci, Allah ya jaddada rahama a gare shi. To kun ga wannan ma shi kaɗai in muka ɗauka ya ci mace duk irin wata muƙami ko ita ‘yar wace ce.
Ta duba ta ga dai iyakacinta dai aka ce Nana Fadima magana ta ƙare. 'Yar shugaban halitta gaba ɗaya, wadda ba za a ce ka duba ka ce ko kai 'yar shugaban ƙasa ko gwamna ko waye ko kuma wani babban shehi ko waye, ina, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aikinsa ya jinkiri da shi, nasabarsa ba za ta yi masa komai ba. Don haka kada ka dogara da nasabarka, kai dai ka yi aiki yanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, tun daga abin da ma ya ce da Sayyidatina Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta.